الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لفتاه، وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اهدنا الصراط المستقيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم. وإذ قال موسى لفتاه، نعم، musulunta. Ka ce أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kace har zuciyarka kace ka tabbata babu sarki sai Allah. Ka yarda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Ka yi imani da wannan, kuma ka yi imani cewa Annabi Isa annabin Allah ne, bawan Allah ne, ba dan Allah ba ne. Insha Allah yanzu alhamdulillah ka zama musulmi, alhamdulillah. Sai abubuwan musulunci za ka yi yanzu. In aka fita da kai yanzu, za a kai ka, za ka yi wanka. Irin wannan wanka shine wanda in ka yi aure, ka kwanta da iyalinka, za ka yi irin wannan wanka, ko kuma ka yi bacci, ka yi mafarki, wani abu ya fito maka, za ka yi irin wannan wanka. Idan za ka yi wannan wanka, za mu ƙarasa wannan azumin tare da kai. Akwai salloli guda biyar a rana, safe da zahar da la'asar, asuba, zahar da la'asar da magariba da isha'i. Sannan insha Allah za mu ƙarasa wannan azumi. Kuma muna fata Allah ya baka dukiya ka yi zakka, an ka shekara ka fitar da zakka. Ko fatan Allah ya buɗa maka ka samu kuɗin da zuwa aikin hajji. Allah ya karɓa. Za mu ne sunanka? Joshua. Yanzu kuma da suna kake so? Cikin sunan da ke musulunci, wanda ne ke maka daɗi? Da Idris. Gaskiya ne. Alhamdulillah. Gaskiya ne. To alhamdulillah, mun taya ka. Malam Idris, Idris yake ko? Allah ya baka albarkacin mai suna. Masha Allah, mun gode. Na? Ina suke? Aka da yake jira a ba shi abubuwan, an fara kawo abubuwan. Ina suke? Su zo shigo. Su shigo duka. Shigo.
Ku uku ne? Eh? Ku biyu ne? Ku biyu ne? To, ku daga hannunku, ku ce ashhadu ba su mana Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Suka ce dukan ku biyu ku tabbata a zuciyarku babu sarki sai Allah. Allah shi ya halicce mu sama da ƙasa, komai Allah ne ya halicce mu, ku tabbata da wannan. Sannan Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, annabin Allah ne, bawan Allah ne. Kun yarda da wannan? Wannan shine wa ku ce wa ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu allati alqaha ila Maryam wa ruhun. Ku tabbata cewa Annabi Musa, Annabi Isa annabin Allah ne, bawan Allah ne, ba dan Allah ba. Kun tabbata ko? To muna taya ku murna, kun zama musulmi. Yanzu za ku je ku yi wanka irin wannan wankan. In kun yi aure, ku kwanta da mazan ku, za ku yi irin wannan wankan, ko kuma kuka yi bacci ko kun yi mafarki wani abu ya fito muku, za ku yi irin wannan wanka ne. Da menene sunan ki? Bibiya. Yanzu fa? Nana Khadija. Ke ba sunan ta Jennifer. Yanzu kuma Maryam. Da Nana Khadija da Maryam, muna taya ku murna shigowa musulunci. Muna yanzu akwai wannan, za ku riƙe bakin ku, za ku yi azumi, za mu karasa tare da ku. Amma in kuna wannan azumi, in irin al'ada na mata da yake zuwa muku, za ku tsaya, ba za ku yi azumi ba sai wannan jini ya ɗauke, ba za ku yi sallah ba. To za ku yi, in ba ku jini, za ku karasa wannan azumin tare da mu kuma har wata ya kare. Sannan akwai sallah biyar, akwai azumi, akwai zakka in Allah ya ba ku arziki, akwai haji, na akwai haji in Allah ya ba ku arziki. Muna muku fatan alheri. Irin abun nan da ake ba wa mata na zani na Malam Kamilu, irin abun da ake bayar wanda da ake ba su, ake ba wa ba su. To sannan kun ji ko Khadija da Maryam, muna taya ku murna. A je haji a kai su su yi wanka. Ku yi sannu ku je ku samu maka ina ne na wasu makarantar da ake karantar da su a ciki. Samu maka. Tana rumban mene? To. Kina da yaro? Allah sarki. Me suna baban shi? Oke, baban shi bai. To yaron yana hannun ke. To ki samu maka me sunan shi yanzu? Mama. Allah ya karɓa. Alfarman ki take nema? Alfarman me take nema? Ba ki da lafiya? Ba ku mai kuɗi bisa ajiye a kiya ku kai su asibiti. A kula da abin da suke so za mu yi musu insha Allah. A da mun gode.
وإذ قال موسى لفتاه.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. To yanzu za mu shiga wani tarihi, shi kuma za mu shiga wani karatu wanda duk tarihin abubuwan da aka yi na cikin wannan sura wanda ta zo mana damar sura ce ta girmama waliyan Allah, take bayanin walittaka, yadda abubuwa suke cike na mu'jiza na maganar wayanda suka zauna shekara 300 da duka duk abubuwan da wani ya wannan sura. Yanzu kuma za mu shiga maganar Annabi Musa. Shi Annabi Musa maganarsa ya fi sauran annabawa yawa a cikin Alƙur'ani. Don an ce ya zo ya kai 130 da wani abu a cikin Alƙur'ani. Annabi Musa, Ubangiji yana cewa wa awhayna ila ummi Musa an ardi'ihi ko fa iza khifti alayhi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin.
فاتخذوا آل يكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. Shi Annabi Musa wani bawan Allah ne da aka haife shi zamanin Fir'auna. Shi Fir'auna ne Fir'auna la'adin fil ardi. Shi Fir'auna an yi wani sarki ne Fir'auna mai mulki. To sai aka gaya masa cewa cikin kabilan Bani Isra'ila za a aiki wanda shine zai karar da mulkinsa, zai halakar da shi. To Musa, shi Fir'auna sai ya saka cewa aka sassaka har wakilai ake da duk matar da take da ciki ana jira na dai wayannan Bani Isra'ila in ta aihu to ya yaron ta shi za a yanka shi. Wai shi Fir'auna saboda yana tsoron wanda aka ce zai zo ya karya shi din, to saboda haka ya fara aiki da kanshi. To zaka ji ikon Allah, in Allah yana son yayi abu, Allah sai maka ji abun mamaki. Shikenan ana aihuwa, to da aka haifi shi Musa, shine Ubangiji yake gaya mana Qur'ani, awa ila ummi Musa da ruhi fa iza kifta alayhi faraqi fil yam. Karatu zai zo mana a gaba. Shi da ta haife shi sai Allah ya ba ya mata wahayi cewa ta saka shi a cikin akwati, ta sa shi a cikin ruwa ya tafi kawai. Idan aka saka Fir'auna a cikin ruwa, jariri yana tafiya a cikin ruwa sai ya wuce gidan Fir'auna, sai aka kai shi, sai aka ɗauki wannan jariri aka kai shi gidan Fir'auna. To sai zama dama ita matar Fir'auna ba su da ɗa, sai take son ai adopted, ta ɗauki Musa ɗin akan ya zama ɗan adopted ɗin gidansu, ya zama ɗan gidan. Har wani ikon Allah ko shi fa shi duk da ake tayayyanka mutane saboda shi ɗin nan, to gashi Allah ya kawo shi cikin gidan. To da kai Allah yana son ya wuce ba mai hanawa. Sannan kai dai kai adalci, kai ko mai mulki ka sani tun da kawo kujerar nan za ka barta. Kawai abin da ya kamata kai aikin da ka zo yi, ba ruwanka da in ma da zai yi wani magana kana neman wani second term kai ta kashe ba, yi aikin tukunna na farko. In second term ta zo, in Allah ya za a yi fari la ya hamdu, in Allah ya ba za a yi ba, duk inda ka kashe, duk yadda ka yi ba za a yi ba, ko ba za ka ci ba. A ka kashe kuɗin mutane a banza, wanda da wannan kuɗin ka yi musu aiki, aikin da ka musu ba ma sai ka musu kamfe ba. To yanzu na san cewa akwai masu mulkin da in dai suka yi aiki, ai ba sai an yi kamfe ba ko? Ai kawai shi da kansa kowa ya riga san ba matsala a ci. Da wannan kuɗin da suke kashewa a tara kuɗi a yi ta waye za a jira za a sai a zama. Kuma sannan wannan kuɗin da kake kashe musu da Allah sai ya tambaye ka lahira cewa wannan kuɗin ba na kawo maka su don ku kashe kamfe ba ne, na kawo maka ne don kai aiki. To da mai mulki sai ka tsaya kai aikin da ka zo. In lokacin zaɓe ko sai ka fara kai ta shi dafa kasa da yadda kai dai kai aikin da aka saka. Saboda in lokaci ya zo na tafiya dole a tafi. Kaga Fir'auna shekara da shekaru yana kashe 'ya'yan Bani Isra'ila akan Annabi Musa shi kadai. To ka zo ka ji tarihin yadda Allah ya da shi, sai Allah ya kawo Fir'auna gidan Musa din kuma. Shi Fir'auna da ganin sa jaririn nan ya ga alama cewa wannan ɗin nan Allah sauƙi, Allah sa ba shi ne wannan wanda zai kashe ni ba. Amma saboda matar shi fa ba yanda ya iya da ba yanda ya iya. Wala ta kafi wala ta ina ra Ubangiji ina ra du ilaihi wa ja'ilu ila mursalina. Wani tsari a wuta ma ne bayan an kawo shi Ubangiji ya fara wata aya ko aka mutane ba dai da kawai ko ala ahli baiti yaquluna hu lakum wa la tulanna wa lokacin da aka kawo Musa ko ana neman waye zai shayar da shi, Allah ya ce sai muka haramta wa duk wata mata duk wani nono, sai muka hana Musa ya kama wannan nono. Daga an kawo sai ya ɗauke kanshi. Akwai ƴan uwar matar ko bakayin dukki kusi kamar su biya ne ga muna shi muna hakan na shine ayar na gaba. Shikenan da aka yi ta yi aka rasa yadda za a yi, ita ƴan uwar uwar ita ma sai ta ce ita tana da wata mata, ba ta ce uwar Musa ba ne, ta ce ina da wata mata ita kan ba duk wani yaro in an kawo yana shan nononta. Shi kenan sai aka aika aka ɗauko uwar Musa, sai ta zo kaga Allah ko ta zo Musa ya kama nono, dama na uwarsa ne, dama wancan Allah ne ya hana kana sha ko. Sai aka zo kuma ana tana shayar da shi kuma ana biyan ta.
To saboda haka malam, ka ji tsoron Allah, ka so Allah kawai. Duk abin da ka zo rayuwa ne kawai, ka ga me Allah yake so, da yadda yake so haka sai ka ga dai Fir'auna shekara da shekara kashe mutane wai saboda kar a haifi wani yaro, sai ka ya haifi yaron kuma ya zo gidan shi, kuma dole shi a gidansa zai girma. Da Qur'ani duk zai kawo mana tarihin yadda aka yi. To shi Annabi Musa kenan, mai ilimi ne cikin annabawan Allah. Sai yana wa'azi, wa'azi yayi daɗi, yayi daɗi. Sai cikin masu jin wa'azi aka yace, akrama kaca ya annabin Allah, wannan ilimin naka a doron ƙasar nan ko yanzu akwai wanda ya kai ka karatu? To ko ka da shi ne annabin Allah, shi a wurin ba wannan ɓangaren dai alhamdulillah, akwai wanda ya kai ka karatu? Sai ya ce ai babu. To cewa da yaƙin nan yanzu a doron kasa babu wanda ya kai ilimi, sai Allah ya jarrabe shi. Sai Allah ya ce masa, a'a, ai akwai wani bawan Allah wanda ya fi ka, wanda wallam nawa min ladunna ilma, akwai wani bawan Allah, ka je ka neme shi, akwai wani ilimin da muke sai ya karantar da kai, shi ne ya fi ka ilimi. Shikenan, shi kuwa Musa sai ce, Allah, to ya za a yi ga wannan bawan Allah? Sai a gaya masa dalilai. Shi yanzu za mu shiga wannan karatu din. Wa qala Musa li fatahu la abrahu ta'awul mujal bahrain aw yahuba. Yace Musa ya gaya wa sau a Yushau wanda suke tare da shi, hadiminsa. Duk da malami za a ga yawanci malamai suna tafiya da hadimai masu neman ilimi, da shi Yushau almajirinsa ne. Sai ya ce masa, za mu tafi. Sai shi shirya ko akwai kifi a cikin dalilai. Aka ce za ba za ka tafi, ka shirya akwai kifi, ka tafi da kifinka. To wannan kifin, duk inda kifin nan ya bata, to nan ne Majma'ul Bahrain, inda ko dudduka guda biyu ake ta na Rum ne da na Faris, manyan koguna inda suka haɗu. Lifatiyu la abram abda abda bin doke ba hutawa, na tafi ke isa Majma'ul Bahrain a umdiya hukuma, in na je wajen ni dai ba hutawa har sai in ce yadda Allah ta sai na je, wanda sai yadda Allah ce, ko da zan karasa rayuwa ta ne sai na je wannan wajen saboda neman wannan ilimin, neman wannan bawan Allah da Allah ya ce je samu kaje ne karatu a wajen.
Har sai na
Saboda na Musa ya ce ba wanda ya kai shi, Allah ya jarrabe shi ya kawo, ya ce a'a, ko wanda ya fi ka, wanda ya fi ka, je ka neme shi ya karantar da kai. To kaga nan mutum yana iya ya tambaya, yanzu in ya ji labarin wani bawan Allah, wani mai karatu ko wani mai buɗi na Allah, za ka iya tambaya. In ka samu, za ka iya zuwa kai ma ka je ka nemi karatu, ka nemi wani malami. Akwai wani ilimi wanda wataƙila kana neman ilimi na addini, amma kusan nan kusan kusan duk baka samu masu wanda baka samu wanda ko ilimi, baka samu fahimta ba, baka samu malamin da zai fahimta ba. A ko wani malami, sai ka je wajen malam wani da yake gari kaza, shi yana da wannan karatu, zai fahimtar da kai, sai ka tashi ka tafi. Ko sannan komai ilimin ka, ka gode ilimin na Allah ne. Yadda ayan nan Qur'ani, ayan nan tun zaka ji komai ana cewa amiyar Allah, amiyar. To da Musa ya faɗa wannan, sai kuke ce mu tafi, ka tafi nema. Shi kuma ce Allah ya yarda ya fita kenan, ya ɗauki almajirin da suka fita neman wannan inda za a je, inda Allah ya ce masa ya je, inda kogi biyu suka haɗu, a nan ne zai ga wannan bawan Allah ne.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما yayin da suka isa wajen wannan inda ruwan yake, to sai lokacin saboda himma ya yi niyyar inda zai je din, saboda haka baya jin ta yunwa ba, baya jin yunwa ko kishin ruwa, saboda ya shauƙin ya tafi wannan waje. Da suka je aka samu safara inda suke hutawa. To dama su baya hutu, amma kuma nan ne kuma a ce wajen. Amma shi dama Yusuf bai san wannan dokar ba, amma shi Musa an gaya masa duk wannan kifi ya tafi ya ɓace, nan ne ba haram. Na siya wuta ma ta ya sun ya mance, sai suka ya mance kifin a wajen. Shi Yusuf shine mai riƙe da kifin, sai ya mance, suka mance kifin a wajen. Fatakar sabila wa fil bahri saraba.
Sai kifi, to soyayyen kifi, a wani karatun ma an ce an fara cinsa. Sai kenan sai Allah ya dawo kifin da rai, sai kifin ya shiga cikin ruwa, wata ka sai gidan fari saraba, ya samu hanya irin ɗin nan, ya shiga cikin ruwa. Shi kifi dai, shi Yushau yana kallon ko sai ya ga kifi ya fada cikin ruwa. Abin da ya faru, dama wajen akwai ruwa, alma'ul haya. Duk abin da ya mutu a lokacin, in an sa masa wannan ruwan, ko mutum ya kwakwa mai ruwan, zai dawo, zai rayu. Bayan kifi yana cikin ɗan taskarsa a ajiye inda aka ajiye shi, sai wani babban kifi sai ya zo ya yi buga wajen da suke yi na ruwa. Da wannan babban kifin ya bugi ruwa, sai ruwan ya tsuntu a cikin wannan kwanon da wannan kifin yake. Shi kenan sai kifi ransa ya dawo. Shi kenan sai kifi ka ya shiga ruwa wurin shi. Kifi ya samu hanya ya shiga cikin ruwa. Ta kofin bahari sarrafa.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
فلما جاوزا قال لفتيه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. To bayan sun to yanzu kan cewa annabi da Musa ya tashi daga suka fara tafiya kuma, sai bayan sun isa wani waje sai ce a qala li fatihu atina gada'ana, ya ga wa samari na Yushau din almajirin shi, ha yanzu kan wannan tafiyar na kun wahala, ina abinci ne na gada, wato abincin ranar mu, ina kifin nan, saboda mu ɗan ci wani abu yanzu ka tuba da me. Watan can kamun su zo waje wannan shauke ko suna aikin Allah ne lokacin. Yanzu bayan aka wuce kuma, to an bar wancan inda aka faɗa, tunda an riga an wuce inda Allah ya saka. To yanzu an wuce kuma yunwa ta dawo, yanzu kan an fara jin tafiya kuma ta fara ba da wahala. To sai ya tambayi ina kifi, sai ya ce musu, ya ce da kallon safar na haza nasu ba, ya ce hakika mu wahala wannan, ina kifin nan yake?
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا.
قال ya ce mene?
قال إذا وجدت.
قال إذا وجدت السكرة فإني نسيت الحوت وما أنساني قال أرأيت إذا وين السكرة فإني نسيت الحوت وما أنساني إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا.
قال أرأيت إذ
Yace a ai ara'aita idza waina ila sakarati, ai wato na mace ne lokacin da muke wannan kan wannan dutsen, wani abun mamaki ma da ya faru, ai na mance maka ma in baka labari, bai ni nasitul hut, wato ba in baka labarin abin da ya faru da kifi kuma, wa ma ansani illa shaytanu an azkura. Gaskiya shaytan ne yasa na mance, amma ya kamata ma tun ka mu kama hanya ce in baka labarin abin da ya faru ma tukun na mamaki yadda ma muka mance kifi din, amma wa ma ansani illa shaytanu an azkura, shaytan ne yasa na mance ban tuna ba. Fattaka sabila fil bahri ajaban. Sai ya ce ai kaji kaji, ai kawai kifi sai na ga ya tashi kawai ya shiga ya koma cikin ruwa kuma bari ajaban. Sai ka kifi abin da kuka sani gashi a wani ƙauye ba an ce an fara ce kuma abu soyayye da wannan soyayye ne, amma kuma har ya ransa ya dawo ya koma cikin ruwa, wannan abun mamaki.
قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا.
Qala zalika ma kunna nabghi fartadda ala asari ma qasasan. Ita a alhamdulillah, to an dama an ce mana inda kifin nan ya fata, abin da muke nema din ma kunna nabghi yana wannan wajen, ai sai mu koma. Qala zalika ma fartadda ala asari ma qasasan. To shi kenan sai yanzu ba sai mu koma, ya za mu koma, gashi mun dawo. Sai Allah ya ya ce fartadda ala asari ma suka ce su juya su riƙa bin takun kafafuwansu, suna bi gwamba, suna bi ɗaya ba ɗaya, suna bi suna zuwa daga su kar su kauce wannan hanyar.
Shikenan, alhamdulillah kuwa Ubangiji zai sai suka isa wajen.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. Alhamdulillah, yanzu kam an samu inda kifi ya shiga, daman nan ne wajen haduwan. Sai Ubangiji ya ce sai shikenan sai suka samu bawan Allah nan shi wajadu abdan min ibadina atayna rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Sai suka samu bawan mu wanda muka bashi ilimi da gare mu direct, min ladunna ilman, wannan daga Allah ne iliminsa, ba wani malami ne ya karantar da shi ba, Ubangiji mu ne muka karantar da shi direct, kamar yadda Allah ya karantar da Annabi Adamu ilimin nan da saboda haka Ubangiji ya ce wanda ya sami ladunna ilman.
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan. To lokacin da suka same shi haka a cikin bargon shi yana kunshe, sai ya ga mutum haka a cikin bargo a cikin kunshe, shi Kabiru din kenan. Shi Kabiru wanda suna cewa annabin Allah ne, amma abin da ya fi rinjaye cewa shi waliyi ne. To shine Allah ya faɗa wa allamna wa min ladunna ilmin, Allah ya ce mun san da shi ilimi daga gare mu. To suna tafiya da sai wajen sai ya ga wani bawan Allah haka a cikin bargo, shine Kabiru din, shine Allah ya turo Musa ya zo ya karɓa a wajen shi. Sai ya ce masa, yana kallon sa sai ya ce masa marhaban, ya ce barka da annabin bani Isra'ila. Sai ce a ina ka sani? Sai ce ai wanda ya ce maka zo ka neme ni kan da kai ilimi shi ya sanar da ni kai annabin bani Isra'ila. Sai ce hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan. Yace wannan ilimi da Allah ya turo yanzu ne karatu a wajenka, saboda haka ina neman izini har attabi'uka in zo in bi ka don ka karantar da ni wannan ilimi, wannan shiriya da Allah ya ce, wato in zo in samu wannan ilimi a wajenka tun da waliyi ne, kamar da shi yake magana kullum su irshad, su waliyai dama su matsayin kamar da shi yake faɗa, kamar ka zo gari ne a kawo ka babban mota, su kuma masu tasi su kai ka gida inda kake. To yanzu su waliyai za su zo, za su kawo ka, su karɓe ka, su kai ka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ka mu na jiya, su kuma su yi da mu wajen Allah. To ma wallim tarija, na zo ne ka karantar da ni amma ina neman izini. Har ta biyu ka na alaihi wa tarija. To na.
قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟
Qala innaka lan tastati'a ma'i sabr wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Yace to gashi dai zaka iya haƙuri kuwa, zaka iya haƙuri ka bi ni, saboda abin da zai faru ilimin mu daban-daban ne, kowa da irin karatun da yake da shi. Kai kana da ilimi na shari'a watan zahiri, ni kuma ina da hakika. To saboda haka tafiyan mu nan fa malam ta yi kubra ne, ta abin da baka da ilimi a kansa gaba ɗaya, kai ba za ka ya za ka yi kai haƙuri ka ce za ka bi ni ka ɗauki wannan karatu.
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Qala insha Allah satajiduni insha Allah sabiran wala asi laka amran. Yace to insha Allah zaka same ni mai haƙuri, kuma insha Allah zan zo mai biyayya, ba zan saba maka ba, wala asi laka amran.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك ذكرا.
Qala fa in tabatani fala tasalni an shay'in hatta udisu laka minhu zikran. Ita to yanzu dai mun fara kenan. Na daidai abin da baka sani ba kai shiru. In muna tafiya, duk abin da kaga na yi kar ka tambaye ni, kar ka ce mini kuma me yasa na yi, ka bar ni kawai in tafi. Saboda ya riga ya san malami ne mai shari'a. Yanzu nan in yaka ya fi ce a yanzu nan zai fara magana, ya ce a wannan ba malam na addini musulunci, wannan ake wannan shari'a ba ta taɓa wannan abun ba. Sai ce tun yanzu hari in sharaɗi na na farko gashi, kar ka tambaye ni komai sai in ni ka jira fala a ta'u islaka minhu zikran, ka bari har sai na maka bayani. Kai da kar ka yi wata tambaya, ku tafi da kai a haka da ni da kai, duk abin da ka ga na yi kai shiru. In Allah ya kai mu a ƙarshe sai in ni ne na yi magana, amma kar ka tambaye ni. Ya manyan daga cikin manyan manyan sharuɗan da in za ka bi ni abin da za mu bi da kai kenan.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. Shikenan fantalaka hatta iza ataya, suna tafiya, suna tafiya gefen ruwa, wannan ruwan to sai suna neman kwale-kwale jirgin ruwan da zai tsallaka da su. Kowane jirgi ina su ba su da kuɗi, shi dai dama wannan bawan Allah babu, shi kuma annabin Allah shi ma duk dai ba maganar kuɗi. To suna ta neman jirage a cikin jiragen ruwa ba zai ɗauke su. To sai ya zama cewa kowane jirgi baya ɗaukar su. Can sai suka samu wani jirgi ruwa, shi sai ya ɗauke su. A'a, an fara tafiya hatta idza raka fi sabi da kalaka, sun hau kan jirgin ruwa suna tafiya, sun je kusan tsakiyar ruwa, ko sai aka ga Annabi Musa ya ciro gatari yana saran jirgin, yana kula jirgi. Sai ya ce a ba Allah, ya ce da ƙyar muka samu wannan jirgin ruwa, bayan Allah sun taimake mu. Kawai don kana son mutane su haɗa, kawai muna cikin jirgin ruwa kaje kana to kana fasa fa kana fasa jirgin ruwa, wannan wani abu ne. Ita bari ana da kaje ta shi ne mura gaskiya wannan abin da ka zo shi gaskiya babu, ba zai yi ba. Yaya mun samu jirgi da ƙyar, ko mun hau jirgin muna tafiya, kawai sai ka zo ka ciro gatari kana saran katakon jirgi ko kana kula jirgi ko to ya ce wanda kaje ta shi Imran.
قال ألم قل إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Yace ba ga irin ta ba, ai na gaya maka zan tastafiya da ba zan tafiya da ma iya safar. Ai na gaya maka ba za ka iya tafiya ba, za ka ba mu iya tafiya da kai ba. Yanzu gashi kawai daga farko daga farawa mu ka fara min magana, ya za ka so mutane da kowa ya hana mu sun hau jirgi, kawai ka zo ka fasa jirgin, kana so mu halaka a cikin jirgi. Wani mai shi yayi bawan Allah malam ya ta tsarba ka tambaye ni ba, ka bari ne na zo sai na sai dai ni ne magana ko zan maka bayani. Shikenan sai jira ta wani ne bi ma nasitu wala to wallahi to kai haƙuri kaka dora mini, wallahi na mance ne. Yace amma insha Allah, insha Allah ba zan sake ba. La turkni min amri yusran, ya ce kar ka usran, kar ka ɗauki al'amari na ka daura shi ya zabo yayi wahalarwa, a dai mu haƙuri, kar ka daura mini insha Allah. Shi ba sai inda shi ba shi menene.
فانطلقوا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال أقتلت نفسا زاكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
Kare inda ka su da wani sabon baka sai suka sake tafiya kuma, suna tafiya asabar jirgin ruwa ya kawo su, amma alhamdulillah jirgin ruwa dai an fasa, amma kuma ruwa bai shigo ba.
An fasa ɗin, an kula jirgin, karatun yana zuwa a gaba. Da suka sauka lafiya lau, sai kuma suka kama hanyar tafiya. Suna kama hanyar tafiya, kawai sai ya ga yara suna wasa, sai ya duba wani yaro kyakkyawa a cikin yaran, kawai sai ya kashe shi. Kasa akwai rikici ba. Kawai ya ga yaro sai ya kashe yaro. A ƙatar nafsan zakiyatan bi ghairi nafs laqad ji'ta shay'an nukran. Ce la iko Allah, an gama wancan na ruwa, kawai kuma yanzu kawai daga yara suna wasa, yaro ɗan ƙarami kawai ka ɗauka ka haɗa shi da bango. A wani karatu an ce yanka shi, a wani karatu an ce yanka kansa ne, kawai ma dai ne ya kashe yaro. To kaga can ya fasa musu jirgin ruwa bai shigo ba, amma da ba fasara masa me yasa ba. Nan kuma an zo an kashe ya, kawai yara suna wasa, yaro ƙarami cikin kyawun cikin su sai da ke shi ya kashe shi. A ƙatar da nafsin zake ta bidai nafsin da kan ta shi an nukura. Kace kai, wannan abun na kaga babban abun yi, kace yaro kuma dan ƙarami.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. Ya sake ce masa malamin da ya ce, ah, to ba gashi ba, na ce fa, na ce maka ألم أقل لك, ban ce maka ba, لن تستطيع معي صبرا, ba za ka yi haƙuri da iri nawa ba, in fa muka tafi nan fa abun ba kyau. Amma karatu ne, ilimi ne, abin da Allah ya zo ya zo ya waje za kenan. Amma da ba kai tambaya ba, har Annabi sallallahu alaihi wasallam kai Allah ya ce da Musa ya ƙara haƙuri da za mu samu da ilimin da za mu samu a wannan makaranta da yana da yawa. Sai ce قال لا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها. Gaskiya yanzu kan nima dai nauyi ya kama ni, Allah akwai kunya, an yi wancan, an yi wannan. To in sa'altuka an shay'in ba'daha, ya ce kalas, yanzu kam dai tun da haka Allah yayi, yanzu kam daga yanzu in Allah da mun ga sai ya faruwa, in dai na tambaye ka kuma, to gaskiya yanzu kam na san ni ma ban da uzuri, kar ka ƙara, kawai ka sallame ni in tafi, kawai mu rabu, kowa ya harkar shi, ni na je in ci gaba da naka, kai ma ka ci gaba da naka. Amma dai an yi karatun da Allah yake son a yi. Ai abin da yasa dama aka turo shi, saboda cewa da yayi da aka tambayi duk duniya waye mai ilimi yanzu, maimakon inda dai karatu ne suka mana, ba wai saboda su asmai ne ba su laifi ba, wai yayi ya ce yayi makatan da ya faɗi hakan shine kamata yayi. Ko me aka tambaye ka ce Allahu a'lam, ka ce Allah ne ya sani, wanda wafi kowa sani sai a ce Allah. Amma shi tambayar sa aka yi yanzu a cikin mutane waye ya kai ka karatu, ganin shi ne annabi da to sai Allah yana son ka san shi Ubangiji kullum yana son ya sa mu a cikin ko a koya mana ladabi ne, mu ga girman Allah ko mu ga girman kowa, sannan kowa ya san abin da yake da shi ba nasa ba ne, na Allah ne. Allah ya ba shi amana. In kai mai kuɗi ne, wa an bi ma ja'ala mustaqlifina fi. Allah ya saka halifa ne, ya kawo kuɗi ya ɗora maka, kai halifan Allah ne a kai. Ka yi ka tambayi malamai a gaya maka me Allah yake son a yi wa mutum arziki. In kai malami ne, kai amfani da iliminka wajen kiran mutane zuwa ga Allah, wajen kawo sulhu tsakanin bayin Allah, wajen kyautata musu zukatansu su yi sanyi, yadda aka fita daga karatu, kowa ya zo masallaci aka yi karatu da ya fita yana murna, shi gani yake ba kamar ya shiga aljanna direct, saboda an gaya masa abubuwan da zai ji daɗi, an nuna masa rayuwar nan ainihin Allah nan shine sauƙi. Wannan abu na shaitan ya zama duk abun shaitan nan ne yawanci kawai saya kake, in giya ne sai ka saya, in waye sai ka biya, amma abun Allah tare kyauta, ba ma sai ka biya kuɗi ba. A nuna maka dai rayuwa ce, kai amfani da ilimin ka sani kai halifan Allah ne akan wannan ilimi. Kan kai mutane girman kai ka ce kai ne mai karatu ko duk abin da ka sani bai ci ba musu billahi wannan kan. Ko mai ne kai ma talaka, kai amfani da talauci ka cewa kai halifa ne, kai ba kai halifacin Allah ne akan talauci. Shine ka yi haƙuri. Haƙuri za ka yi.
Da talaucinka. To wa zai azurta ka in ba Allah ba? Ba akwai. To ka yi fushi da mai azurta ka, kuma zai baka? Ba kai ba sabon da yake so ba. Da ka ce mutane me zai yi, Allah nake so ne, me nake so Allah, shikenan fa. Kai haƙuri da talaucinka. Kamar hadisin da muka faɗa, ka yawaita ibada, Allah ya sauka. Ka yadda da Allah ya yi ka, ka fi kowa arziki. Ka yadda da yadda Allah ya yi ka fi kowa arziki. Ba ma sai ka je ba, don dai ana zuwa a nema kawai irin da kan mutum ya ce ya bari ba zan je roƙa ba, ko ba zan je nema ba, in girman kai. Kai so ake ma wallahi talaucin ma kar ma ka gaya wani ma kana da talauci. Shi wanda ya halicce ka, akwai wanda ya kai sai kana talauci ne? Yace ka yadda da yadda Allah ya yi ka talaka mara kokobo, amma kana gode wa Allah. Ai Allah da ya baka arzikin ne ko shi ya ban talauci, kuma duk ɗaya yake da ni da kai a wajen shi. Na ma bi da kuma ni ba bani abin da zai yi sadaka ba, kai an baka abin sadakan ka yin sadaka ne. A ka ɗora ka ba ɗora maka aiki. Ka yadda da yadda Allah ya yi ka, ka fi kowa arziki. Ka so wa ɗan uwanka musulmi abin da kake so wa kanka, ka zama musulmi. Ka kyautata wa makwabtanka, ka zama mai imani. Makwabta kuwa kusan duk gari ne, kuma makwabtan nan ba wai sai musulmi ba kadai, duk wanda Allah ya haɗa ka da shi, in kirista ne, in mai bautan dodo ne, kuma ka zauna da shi lafiya. Kuma sai ka duba gida 40 ta daman ka, duk makwabtan ka makwabci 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 ne ko haka ake, duk gari ma makwabtan ka ne. To Allah ya ce ka kyautata musu, ka zama mai imani a cikin zuciyarka. Zaka rayuwa kuma ta Allah ce, yanda ya ga dama haka za a yi. Kai kan baka da komai a hannu. Ka ji dai Fir'auna wanda yake nema yana ta yanka mutane, sai Allah ya kawo shi gidansa, shi yake ciyar da shi, kuma a ƙarshen kuma shi yayi dalilin ya halakar da shi din. Saboda haka Allah yake so ko? To kai ne yana ka a ciki wanda ka gode wa Allah ba bidimi Allah yake so ka yi mishi. Me za ka yi na laifi? Ko ga laifi, ya ce in ka mun abu aka ce maka na yi kuskure, na yi kuskure, ka ce min Allah ya ce, ka ce ka tuba kawai, ni na yafe maka, babu wannan matsala. Ka ji tsoron Allah a duk lamarinka, Allah ya baka. Don dai wanda yanzu wa allamnahu min ladunna ilman, ba yana cikin wattaqullaha wa yu'allimukumullah ba? Kai ma ka ji tsoron Allah, ka zama almajiri, Allah ya karantar da kai direct. Ba Allah ne faɗa ba, wattaqullaha wa yu'allimukumullah? Allah ya ce ka ji tsoron shi, shi zai sa maka ilimin nan ya zo ilhamin sa a cikin zuciyarka. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. In kai ma almajiri ne, ka neman karatu, ka ji tsoron Allah akan karatu ka da rayuwarka gaba ɗaya. Yace wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh, inna Allaha balighu amrihi. Kadan arziki kake nema, ka ji tsoron Allah, Allah zai maka mafita. Allah wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Allah zai kawo maka arziki ta inda ba ka tsammani. Kuma ya tawakka Allah, duk wanda ya ce Allah shine madogara, gaskiya samu madogaro shine Allah. Aka ce ka zama kamar tsuntsuwa ce ko? Tsuntsuwa ita ba ta ajiye abincin gobe, za ta fita yanzu ta je ta ciwo abin da ta samu, alhamdulillah, gobe kuma tana jira. To in dai na tambaye ka, in na tambaye ka, to yanzu kan ba za ta tsanni an je ka kan yanzu kan ba da uzuri. In dai na sake maka tambaya a cikin wannan harka, to sai ka sake ni. Yanzu kan na kai ka uzuri, na maka uzuri, na yadda yanzu kan ni ne ba zan iya tafiya ba.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما ووجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل القرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. Suka sake ci gaba da biya da malam. Suka shiga gari, ana cewa garin Antakiya. Sun tafi garin kawai, kawai sai ga malam ya ga wata katanga, kawai sai tashi yana gyara katanga din. A wani kauye an ce musamman yayi aiki aka a wani kauye aka shi kawai shafan katangar yayi, saboda waliyin Allah ne. Ya shafe, ya duba inda zai ya gyara katangar sosai. Ya ce fantalaka ta iza ataya ala qaryati, sun tafi sun zo wani gari, istadama ala, mutanen garin ba su ba su abinci ba. Fa abu an yi zai su ma ba su abin da girmamawa na bakunta sun nema mutanen garin ba su musu dai harka na ba sun su isa sauke su kuma ba su ba su abinci ba. Fa wata dafiya jidaran yuridu an yaqadda fa aqama. Sai suka samu wani gini kawai, sai malam Nai Musa sai ya ga malam ya tashi yana gyara ginin kawai, yana tsaye da gini. Yuridu an yaqadda fa aqama, ginin yana sai ba da sai tsaye da shi. Kana zan yi kan takata ne ya jira. Ya ce kai amma malam yanzu mun zo gari nan sun ƙi su soke mu, sun ƙi su girmama mu, sun ƙi su girmama duk abin da ake na baki. Kawai ka zo yanzu ka gyara musu katangan nan, ai kamata ya yake da su biya ka. Eh, sai ya ce masa ai wannan ya za ka yi musu gini aka kai mana, ai wannan da gara a biya ka. To ga ya sake tambayar sa kenan, kamata ya da ya gana ginin nan ma ya shiru. Ya ce a to malam gashi sun ƙi su ba mu abinci, sun ƙi su soke mu, kuma ka zo kana gyara ba wannan katangan dan zakata ne ya tarar, ai kamata ya yi ka karɓi kuɗin gyaran katanga. Sai ta aka alhamdulillah, hadha haƙu bai ne wa bainaka, wannan shine kafin firaku wa kan rabuwa, shi kenan lokacin rabuwar mu yake. Amma kamun mu rabu zan so in gaya maka dalilan abin da suka faru. Wannan abun wanda ya turo ka ka zo ka ɗauki wannan ilimi a wajena, to ka zo ka ji abin da ya sa wannan abubuwan kuma suka tafi. Ba haka kawai na yi su ba ne a sama, zai ƙara gaya mana a gaba cewa ma fa'altu a namuri. Ya ce to yanzu ga mu rabu da kai, maganan jirgin ruwa zan gaya maka dalilin da ya sa muna cikin tafiya na fasa jirgi. Tafiya na biyu, abin da ya sa na ga yaro na kashe shi. Na uku, wannan gini da na gyara shi ma zan gaya maka dalilin da ya sa muka gyara wannan gini ne.
أما السفينة فكان لمساكين.
Ya madinatul bahri.
أما السفينة فكان لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
أما السفينة فكان لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. Yace to amma safinatu, wannan jirgin ruwan da muke tafiya kaga na tsaga cikin sa, fa kana li masakina, akwai wasu miskinai guda 10 wanda za ta guda, akwai miskinai guda 10 wanda wannan jirgin ruwan shi ne ake zuwa ake musu kabu kabu, ake dan ɗaukan kaya haka a je a ɗan samo kuɗi sai su zo su wafa. Abin da ya sa na fasa shi, wa kana warahum malik, in bayan mu kaɗan za a yi wani sarki zai zo ya kwakwace jiragen ruwan mutane by force. Kawai jirgi ya zo, duka jiragen da zai ƙwace su by gasba, zai ƙwace ne da ƙarfi, zai zo sarki zai zo ya ƙwace jirage. Wa kana warahum malik ya kullu safinatin gasba. Wato abin da zai zo ya faru, to shine shi sarkin nan zai zo ya fara ayyukan ta ƙara saka.
فأردت أن أعيبها.
Ma'ana an iba shine nake son kan saka mata ta zama dai akwai na bata ta na iba samu akwai aibu a cikin jirgin ruwa, ya zama dai akwai wani abin da ya lalace a ciki. Wa kana wara'un maliku ya kun kullu safinatin kasban.
Watan in wannan mutanen da wannan jirgin ruwan ne ake zuwa ake nema musu abinci. To yanzu sarkin da zai zo yin nan zai ƙwace jiragen ruwa ne, amma in duk jirgin da yake da matsala ba zai ƙwace shi ba. To haka sarki ya zo ya ga jirgi, ya zo dama masu jirgi ko in suka hawa jirgi ne yana kan ruwa, an ga za a ajiye shi a waje ake ajiye shi ko in za a kora shi. To sarki ya zo ya duba jirage da suke, sai ga wannan jirgin da kule a ciki. Haka maganar ma ya ce zai ƙwace jirgin ma ba ta taso ba, ya riga ya ga ga huɗu a cikin jirgin, haka ba zai taba musu ba. Amma bayan sarki ya zo ya ƙwace jiragen mutane, to insha Allah wanda masu jirgin su kuma sai su zo sai su gyara kayan su, sai ci gaba da neman kuɗin su. Amma lokacin da mun bar musu, sarki ya cikin jiragen da zai ƙwace, haka ya cuce su, ya zalunce su. Mu kuma alherin da suka mana ba mu biya su ba kenan. Yanzu mun biya su ne, ai biyan su muka yi, suna sun take su mana alheri, sun take mu kyauta, to mu ma mu biya su. Allah ya yi masa ilhama wa shi Kadir cewa ga abin da zai faru, kuma aka yi haka. Wa kana rawa malik ya kuzu kullu sifitatin kasban.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Wa amma gulam fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa arada rabbuka an
أردنا
fa aradna
أن يبدلهما ربهما خيرا
minhu zakatan wa aqraba ruhma. Yace wa amma gulam fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Wannan yaro da ka gan shi na zo na kallon san ɗauke shi na buga shi da na ga ko na kashe shi, yana da iyaye mutanen kirki, iyayensa mutanen kirki ne kuma suna son shi. Muna jin tsoro makashi na girba ma kuma ga yaron kufra, muna kallon sa cewa kuma shi an nuna mana cewa in ya girma ba zai zo mai imani ba, zai kafirci. To duk muka bar shi yanzu ya girma, zai saboda soyayyar da iyaye suke yi masa zai ja su cikin kafirci. To shine tun yanzu fara da rabu ka ake wani a farar na ne bajilarwa min khairan wa aqrab ruhma.
ربه
Amma tun yanzu muke son kamun ya kai shekarun girma mu ɗauke shi, saboda mu Allah ya canja musu ya kawo musu wani fara da wuri shi da ma wa fara na yi bajilarwa ma rabbu ma min khairan. Allah ya kawo wanda ya fi shi min zakatin ya zama tsarkakakke wa aqrabu ruhuma ya zama wato ya fi tausayi, wato zai gyara tsakanin da zumunta, ya zama ya fi wannan da yake da zumunci. To ka fi yadda suke fara yanzu, misali kamar Annabi Musa da aka yi magana duka lafiya ta tafiya, lokacin da aka yi da yake maganar jirgin ruwa, sai aka ce masa a'a, ya mance shi kan da yana ƙaramin na a cikin akwati da aka saka shi, a cikin me aka saka shi ne? Ba cikin ruwa ba, ya sa bai nitse ba Allah. To saboda haka wannan ma zama kula Allah, Allah shi ma wannan an kula kuma Allah ai an kula, gashi ana tafiya kuma ruwan bai shigo ba, saboda Allah ai shi ke yi. Allah kenan. Karatu da wani suna nuna mana ne Allah shi ne Allah, kuma duk wani rayuwar na hannun Allah. Kar ka tada hankalinka, talaka talaka, mai kuɗi mai kuɗi, kowa ya je ya haɗu da Allah, ya haɗu da kowa ya je ya haɗu da Allah, ya tambaye shi da abin da ya zo gaban Allah da shi. A fasikin wannan za ka laka nakum abasan wa annakum ilayna la turja'un. Mutane sun ɗauka kawai Allah ya ajiye mu ne haka kamar da wasa aka halice mu. Kowa akwai wakilcin da yake yi, kowa akwai aikin da Allah ya kawo shi yake. Kai dai ne yi malamai su kwantar da kai, ya ne ne zai yi, ya addini yake, tunda already ka riga ka zo musulmi. Wannan suwa tana koya mana ne. Haka dai an kona jirgi, jirgi ne ruwa bai shigo ba. Ga yaro an gan shi, an hango cewa in ya girma, saboda sayayyar da iyaye suke wa ɗansu, zai Zai kafintar da su. Aka cire shi, Allah ya canja musu da wani yaron kirki wanda aka ci har ya haifi annabawa. To kaga ya ci riba. To shi yasa aka kashe yaron a lokacin. Wa in an yubdilahu ma khairan wa aqrabu ruhuma, ya zama na aqrabu ruhuma, ya zama mai zumunci, mai gyarawa. To saboda haka ana karantar da mu kuma haka shine in ka je wajen malami yana karantar da kai, abin da ka gane fa illa da abin da ban gane ba ka tambaye shi. In ka kai zai kawo maka fasarar abin da zai kawo saɓani tsakanin mutane saboda ra'ayin shi, ka ce wannan kuma ra'ayin ka ne, na bar maka. Saboda komai a zahiri yake, wallahi komai a zahiri yake. Ka san gaskiya a fili take. Duk wanda ka ji ana zage-zage a karatu, ana cikin mutunci, ta wannan aka ce wannan ba halin manzon Allah ba ne. Laysa mu'minu bi la'anikum wala bazi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu'mini baya zagin mutane, mu'mini baya la'antar mutane. Duk wanda kaji ana la'anta, ana zage, ta wannan ba addinin musulunci ba. An kawo su ne don su kawo rikici cikin addinin musulunci, saboda su raba kan musulmai. Saboda mutum ya zage ka ba sai fushi ba, ai sai faɗa. To shi yasa aka kawo su. Abin da aka ina naka, kana naka, bai da zagi, bai da ci, kowa ya riƙe kayan shi. In mun je gaban Allah, Allah zai kowa zai ga abin da zai samu. Allah ya taimake mu, Allah ya saka wa shaida alheri, Allah ya cikin iyayen mu, Allah ya cikin malaman mu da malaman malaman mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kawo lafiya cikin ƙasar mu, ya yi mu musiba a kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓa mana ibadun mu da wannan wata, Allah ya karɓa mana, ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu a kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.